Hakika Najeriya ta shiga shekara 64 da 'yanci a rashin 'yanci. Muna gode wa Allah an ce muna da 'yanci, amma ba mu san shi ba. Domin 'yanci a ƙasa shine kana rayuwa ka samu basic amenity na rayuwa, amma ba mu samu ba. Wallahi ni a ra'ayina, da Turawa ne suke mulki mu, da sai mun fi ci gaba inda muka samu kanmu. In ka cire shekaru kalilan da aka samu mutanen kirki 'yan kishin ƙasa irin su Ahmadu Bello, su Abubakar Tafawa Balewa, Murtala da wani lokaci na Yar'adua. Fata na dai Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah Ubangiji, waɗannan shugabanni idan za su canja, Allah Ubangiji ka canja su. In ba ma canja ba ne, to Allah ka canza mafi alkhairin su.
Najeriya ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai. To ai ni ban ma san cewa Najeriya tana da wani 'yanci ba. Dan a yanayin da ƙasa take tafiya, ni ka tambaye ni maka ce Najeriya da ta kai kamar akalla shekara nawa yanzu da samun 'yancin kai, zan iya ce maka har yanzu tana ƙarƙashin mulkin mallaka ne. Saboda 'yan ƙasa ba su ga komai ba na abin da za a nuna a ce dimokuraɗiyya ta samar musu a ya zuwa yanzu. Dan gaskiya yanayin da ake ciki bai nuna cewa akwai dimokuraɗiyya a Najeriya ba. Muna buƙatar shugabanni su dube mu ta har inda ɗan ƙasa zai iya nuna cewar ya san da cewa ma ƙasarsa na cikin dimokuraɗiyya, yana kuma da 'yanci na mu'amala da kuma rayuwa ta ɗan adamtaka.
Zan iya cewa na san shekara ta cika shekara 60, ba zan iya cewa haka ba, saboda gaskiya ana cikin yanayi. Dan ni wallahi yanzu ba abin da nake iya ganewa a rayuwar nan. To, an dai dan samu canji, ga jami'o'i nan, ga 'yan tituna an yi, ga ilimi ya dan canza. Wallahi ni saboda ma yanayin da Najeriya take ciki ban ma san ta cika shekara 60 din ba, because wallahi so ɗaya, 63 ne ma huɗu. To abin da isa bana ganewa, wallahi so ɗaya nake ma ni samun abincin da zan ci wallahi wani lokacin. Kai, wallahi malam, ban ma san ta cika shekara 64 nan ba. Allah dai ya kawo mana ɗauki. Jama'a, a taimaka mu samu canji dan Allah. Wallahi mutane muna cikin wani hali, ba ma a gane cewar ta cika shekara 64. Ga yunwa, ga talauci, ga fatara, muna cikin wani mugun yanayi. Dan Allah shugabanni a kawo mana ɗauki. Wallahi so ɗaya nake samu ina cin abinci a wuni. Ka ganni dai da kake gani na haka dumbuleliya, to wallahi bakin ciki ne kanir a rayuwata. So ɗaya nake iya samu ina cin abinci. Allah ka kawo mana ɗauki.
A fili ba mu ga wani canji ba da za a ce 'yan ƙasa ne suke mulkan Najeriya, wanda kasancewar 'yan ƙasa na mulkan Najeriya shine kamar samun 'yancin ka. So amma gaskiya ba mu ga wani canji da na zahiri da yake nuna ba, duba da yanayi wahala da talakawan ƙasar Najeriya ke ciki, wanda har ya fi lokacin da talakawa da Turawan ma suke mulkin Najeriya. Wanda ya kamata a ce yanzu sauƙi ne muka samu tunda mu muke mulkin ƙasarmu. Ya kamata a ce mun samu sauƙi, kasancewar 'yan ƙasa sun san matsalar ƙasarsu, sun karɓi ƙasarsu suna mulki, a ce an samu wani canji. So sai ya kasance gwanda ma mulkin Turawan da za su sata, ko sun sata dai, abin da suke bar mana ya fi wanda 'yan ƙasarmu yanzu suke ɗebe mana. Saboda yanzu, saboda lalacewar ƙasar nan, a ce wai mutum yana da ₦500 amma ba za ta ishe shi ya cefane a gidansa ba. Amma a ce yau in kana da dala Amerika 5 za ta ci da kai, ta ci da maƙocinka. Biyar fa, ba ma kuɗinka naira na Najeriya 500 ba. Wannan lalacewar gaskiya ta yi yawa, ya kamata.
Mu da muke talaka a Najeriya, ba daɗin Najeriya muke ji ba kwata-kwata, wahala ta ishe mu. Shugabanninmu gaskiya ba sa mana adalci, in ma akwai masu adalci ana bukatan gyara. A dube mu, a dubi ƙasar nan yanayin da ta samu kanta ciki. Ko Ghana da yake yau bata fi shekara nawa da samun daman kanta ba, ta fi mu jin daɗi, ta fi mu komai. ‘Ya'yanmu suna neman mafita, suna tafiya kasan da ba su kai mu ba domin samun saukin rayuwa da biyan buƙata. Gaskiya a duba mana wannan lamari wajen aikin gwamnati, ‘ya'yan talaka ba sa ciki, ‘ya'yan talaka ba sa cikin siyasa, ba mu samun cin gaba. Gaskiya muna fama a wannan kasa. Ya kamata shugabanni su zauna su duba abin da ya kamata mafita ga wannan kasa. Abin da za mu ci ma yanzu wahala yake ba mu sosai. Gaskiya yanzu ni ina rayuwa a Panshekara, ina sana'a a nan Rijiyar Zaki. Tun ƙarfe 6 nake barin gida, wani lokaci har 9 ina nan domin in samu abin da zan ba 'ya'yana. Gani gwamruwa ce, in samu abin da zan ci asiri na ya rufu. Gaskiya a dube mu masu ƙananan ƙarfi, muna fama da rayuwa.